أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya kan haka, kuma muna roƙonsa mai kowa mai komai ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta a duk inda take a gurin kowa take. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata a duk inda take a gurin kowa take. Allah ka yadda da mu duk rintsi duk wahala. Allah ka yadda da abin da za mu faɗi, Allah ka raba mu da son zuciya, ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka hana shaidan tasiri a kanmu. A gurguje yan uwa, kamar yadda kuka sani, jiya na fara karatu sai waɗansu yan uwa suka turo min da sanarwa cewa ga wani ɗan shi a can a Isha FM, wanda hakan ya sa na yanki. Abin da ya sa na yanki, kamar yadda ne bayani a rubutuna, wato shi lamari na addini ana duba mafasid ne da kuma masalih. Wannan abin da zai yi barna ne shi wannan ɗan shi'a, kuma wajibi ne a toshe barna ala qadaril imkan. Kuma idan aka samu toshe barna da kuma janyo maslaha, to akan gabatar da janyo maslahar, an kan gabatar kai da toshe barnar akan janyo maslaha. Kamar yadda kuka ga na rubuta ka'ida, sukan ce dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Wato dar'ul mafasidi shine toshe barna, muqaddamun abin gabatarwa ne, ana gabatar da shi ala jalbil masalihi akan janyo amfani. Wannan amfani ne zaka janyo, amma can barna ne zaka toshe, sai ka gabatar da toshe barnar. Wanda akwai hadisai da yawa sun yi ishara bisa wannan ka'idar, ba shine karatunmu ba, da haka shine uzurinmu na jiya. To cikin ikon Allah ga yau Allah ya kaddara zuwanmu. Da haka da Allah ku taya ni sharing. Na ga mai gidana ya hau, Alhaji Ali Barri, ina ma fatan alkhairi da fatan kowa na lafiya. Ina gaishe da su ummin Jafar da kuma Jafar da karan kansa. Akwai haka na ga Malam Yakubu Idris shi ma ya hau, ku taya ni sharing din wannan shiri. Akwai Malam Rabi'u Harun. Allah ya amfanar da mu da abin da muke, ya amfani al'ummar musulmi da abin da muke yi, mu ma ya amfane mu da abin da muke gobe alkiyama. Fata dai shine sawa a gane addini, wannan shine fatan. Ba mu da ra'ayin cin mutuncin wani ko zagin wani. Haka Sunusi Muhammad wanda ya rubuta da Larabci, na ga ya sa hoton babban malaminmu Malam Musa Yusuf Asadu Suna. Allah ya saka da alkhairi Malam Sunusi, na gode. Da Allah ku taya mu share, yan uwa ku taya mu share, ku taya mu share. Alhaji Ali barka da zuwa. Na gode, ina ma fata alkhairi. Mai gidana kenan Alhaji Ali daga German, ina ma fata alkhairi. Ku taya ni sharing da Allah, zan yi ƙoƙari na yi. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Yi ƙoƙari kai sharing din alkhairi. Wani bala'i yake sharing, wani sharri yake sharing, kai ina alkhairi. Yasa ni ma zan yi, kuma ina roƙon arziki ga 'yan uwa da suka hau saboda su isar da alkhairi ga sauran 'yan uwa. Insha Allahu gashi zan yi da kaina, sa'an nan kuma na ci gaba da karatu. Shi yasa yi ƙoƙari kai sharing ɗan uwa, yi ƙoƙari kai sharing, yi ƙoƙari kai sharing ɗan uwa. Gayyato ɗan uwanka ya saurari alkhairi, ya amfana da alkhairi. Yi ƙoƙari kai sharing ɗan uwa. Allah ya sa mu mu yi tarayya cikin ladan gaba ɗaya. Ku yi ƙoƙari ku sharing. Ina yi har yanzu sharing nake. Kakkace Alkanawi zai faɗi wani abu ba tare da naji ba. Bana cewa komai sai na gama sharing. Da ka yi ƙoƙari kai sharing ɗan uwa.
Yi ƙoƙari kai sharing. Ni ma kaina ina sharing, kai ma yi ƙoƙari kai. Idan na gama sharing sa'an nan kuma sai in fara karatun. Sai na gama sharing sai in fara karatun. Da haka yi ƙoƙari kai sharing ɗan uwa, Allah ya sa mu cikin ladan da mu da ku gaba ɗaya. Fatan mu al'umma su gane hanyar Allah, wannan shine fatan. Kada ka ce kai ka gane kada kowa ya gane, wannan ba ɗabi'a ce ta musulmin ƙwarai ba. Yi ƙoƙari wani ya gane ma. Sai ku haɗu a nan, ku haɗu a can gobe alƙiyama. Allah ka haɗa mu cikin rahamarka. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing ‘yan uwa. Ku yi haƙuri da Allah, ina ƙoƙarin yin sharing ɗin ne. Ina ƙoƙarin yin sharing ɗin ne, ku yi ƙoƙari kuma ku yi wannan sharing ɗin. Ni ma ina ƙoƙarin yin wannan sharing ɗin ne. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing, Allah ya sa mu dace. Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mu dan kai, Allah ka yadda da mu. Allah ka amfanar da al'ummar musulmi da abin da muke, ya Allah. Allah ka cire rabon shaiɗan daga ayyukanmu, Allah. Allah kakka bar shaiɗan ya tasiri a kanmu, ya Ubangiji. Yan uwa, insha Allah. Kuma karatu ne wanda ake yi ko kai ɗalibi, za mu amfani juna, za mu amfani juna tare. To gashi ni na gama shiyare. To kamar yadda kuka ga na fitar da sanarwa shine taken karatun. Sheikh Sharif Saleh shi yake koyawa jahilin Prof Ibrahim Makari fassara hakikatan da irin namu, wanda da fassarar Sheikh Sharif Saleh da kuma fassarar jahilin Prof Ibrahim Makari kakaf kuskure ne, kuma rashin adalci ne wa ahli sunna a ce suna cewa haka, kuma ba inda suka faɗi, ba inda suka faɗi haka. Sheikh Sharif Saleh shi ya zauna, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana da shiriya, shi ya zauna ya ƙirƙiro ya faɗi. Shi kuma jahili baya iya tantancewa, baya iya ya leƙa ya gano, sai ya ɗau keken ɓera ya hau wanda Sheikh Sharif Saleh ya ɗora shi a kai, sai ya zo yake ta maimaitawa. To insha Allah a karatun za mu nuna hakan kuskure ne, sannan mu yi ta'addi ga na Maiduguri zuwa na Abuja ko ina totally ba wannan abin Sheikh Sharif Saleh shi ya kirkiro ya faɗi. Na yi ta'addi na baya har yanzu ko tari ba wanda ya yi. Ai ya kamata ku ringa addini don gaskiya. Na ce Sheikh Sharif Saleh ya ce wai Ibn Taymiyyah wai ya dage Allah yana kan al'arshi, wai sai aka yi masa tambaya wai kafin ya halicci al'arshin yana ina, wai sai Ibn Taymiyyah wai ya ɗimauci, wai sai ringa cewa wai ai shi al'arshin wai ba ɗaya ba ne, Allah yana halitta. Wani ce duk duniyar littattafan Ibn Taymiyyah ba wannan magana. Sheikh Sharif Saleh shi ya zauna, shi ya ƙirƙiro ta, shi ya ƙago ta, shi ya cusa wa Ibn Taymiyyah, amma Ibn Taymiyyah bai faɗe ta ba totally. Duniyar 'yan ɗariƙa ko tari sun kasa si. To ku fito ku ce kuskure ya mana, ko da bu za ku ce sharri ya ba, ku ce kuskure ya dan a gane a wuce wajen. Akwai wanda har yanzu ya ce zai kawo mu, ko yau kafin na hau na buga masa waya kuma ina bin sa, in ya kawo kuma wallahi sai na zo na haska wa al'umma na ce ga inda Sheikh Sharif Saleh ya hango wannan abu, wallahi sai na yi. In ya zamanto ni in kuskurantar da kaina shine adalci. Allah ya sa mu dace. Da haka to yau ma za ku ji yanda za mu karki. Sheikh Sharif Saleh shi ya fara fassara hakikatan da cewa irin namu. Shi kuma jahili na Prof Ibrahim Makari sai ya ɗauka. Da ya ɗauka sai yake ta maimaitawa. Wanda maimaita wannan Shehu Tijjani zai shiga hannu shi ma. Za mu ji yanda Sheikh Sharif Saleh zai yi bayanin hakikatan ɗin. Ya ce haka Ibn Taymiyyah shi yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da wato hannu irin namu. Kuma akwai tufka da warwara a wannan magana, idan na danna muku za ku ji. Allah ya sa su gane, fatan mu su gane shine kawai. Tsaya mu ji Sheikh Sharif Saleh ya mana bayani.
Mu yi imani shi ba ma kokontansa. An gane? To, Ibn Taymiya shi kuma a nashi abin da ya zo zahirinsa din ya yarda da zahirin. Ko me zai faru dai abin da Allah ya faɗa din shi kenan, shi ya yarda da shi.
Yanda hannu yanda ya faɗe ta, wato ba zai shiga dai a cikin cewa a hannu irin naka ko irin nawa ko irin a'a, shi dai hannu Allah yana da hannu.
To kaga a nan ya ce Ibn Taymiyyah ya faɗi, sai dai ba zai shiga cewa irin naka ko irin nawa ba, amma dai Allah yana da hannu. To wannan shi ne Ibn Taymiyyah. Da ya tsaya nan haka Ibn Taymiyyah ya faɗi, Allah yana da hannu, yana da hannu, ba zai shiga cikin irin naka ko irin nawa ba. Da haka ya tsaya, haka Ibn Taymiyyah ya faɗi. Amma mu je ya tsaya nan bai tsaya nan ba, sai ya ƙago wani abu ya ce haka Ibn Taymiyyah yake nufi. Za mu ji kuma zai yi bayani.
Ya dai a cikin cewa a hannu irin naka ko irin nawa ko irin a'a, shi dai hannu Allah yana da hannu, kuma mu dai tunda hannu ba mu santa ba sai wannan, to Allah ma yana da irin wannan ne, amma nashi ne. To zuwa ƙarshe wannan ra'ayin Ibn Taymiyyah. To kaga malami ne Ibn Taymiyyah, ba jahili ba.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Sheikh Sharif Sali, Allah ya ƙara ma lafiya da imani da nisan kwana, fatan mu kenan. Amma dai wannan kuskure kai cewa wai Ibn Taymiyyah ya ce mu dai ba mu san hannu ba sai irin wannan, wai irin wannan ma Allah yana da shi. Ibn Taymiyyah bai faɗa haka ba gaskiya. Kuma wannan shine jahili ya ɗauka da cewa hakikatan irin namu. Wai da an ce hakikatan shine irin namu. Tsaya ku ji yanda jahili ya ɗauko wannan fassara ta Sheikh Sharif Sali. Zan danna muku sannan sai mu shiga mu zaƙulo ta cikin littafin Jawahirul Ma'ani, sannan sai mu ji ma me ma hakikatan ɗin. Ku tsaya jahili shi ma ya
Kofi na jiki wa Allah tabaraka wa ta'ala, kuma su ce hakikatan, hakika haka abin yake. Amma in sun tashi sai su kore a kaifiya, sai su ce ba a kaifiya suke magana ba, a hakika. Misali dan abin ya fita fili, zaka ji sun ce sarki zaki, sai su ce Allah yana da ido, sai su ce hakikatan ido na hakika. Allah yana da hannu, sai su ce hakikatan. Allah yana saukowa, sai su ce hakikatan. Allah ya yi istiwa'i, sai su ce hakikatan. Haka yake a littafinsu. Amma sai su kore a kaifiya, sai su ce in sun ce hakikatan, sai su ce amma ba mu sanya yayi istiwa'i ba, amma istiwa'i hakikatan, amma ba mu sanya yayi ba. To dan Allah sarki zaki tambaya, hannu in nace maka hannu na hakika, akwai wani hannu na hakika da ya wuce wannan?
A shi dai wannan.
Shi ne wannan. Amma kuma wai sai ka ce Allah yana da hannu na hakika irin wannan, sai ka ce amma kuma wai baka sanya hannun yake ba. Ya baka sanya hannun yake ba?
Hakikatan.
Hakikatan haka suke faɗa, haka yake rubuce, kamar yadda zamu zo mu karanta Ibn Usaimin yake faɗa. Misali sarki zaki, mu kuma zaka ga idan mun tashi muna korewa Allah, in Allah ya yi amfani da lafazin hannu ko lafazin sauka ko lafazin jiki, ba ma cewa hakikatan, ba ma cewa hakikatan, saboda hakikatan zai bada ma'anan gaba. In ka ce hannu hakikatan gaba ne, in ka ce kafa hakika na hakika gaba ne, in ka ce ido na hakika gaba ne. To mu ba ma cewa hakikatan, sannan kuma ba ma cewa
To kaji ya ce su ba sa cewa hakikatan, wato duk wanda ya ce hakikatan ya ce irin namu kenan ko? To tsaya Shehu Tijjani ya faɗi, wato kai hakikatan ne ya dame ka. Shi yasa wato prof kun cutar da al'ummar Najeriya fa prof, wallahi kun zalunci al'umma. Prof kun turo jahilai suna barna cikin karatu, kun koma kun yi shiru, kuma da yadda ku ake da sanin ku ake yi, kun san illar. Ai ko da ba ku yi wa addini kara ba, ya kamata ilimin da kuke tunƙawo da shi ku yi masa kara, ko ba ku yi wa addinin musulunci kara ba. Amma ba matsala, mu ba za mu gaji da tura muku su ba, da bayyana wa al'umma illar da kuka yi wa addini ta turo jahilai, ba za mu gaji ba, don mun ɗauke shi ne a matsayin ibada muke wa Allah. To gashi cikin littafin Jawahirul Ma'ani, idan an ce hakikatan, ya ce ba sa cewa hakikatan, saboda idan an ce hakikatan irin namu kenan. To Shehu Tijjani shi ma zai yi amfani da hakikatan ɗin. Ku yi haƙuri, za mu tura musu ne cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Wallahi duk lokacin da wa'annan mutanen suka yi magana game da addini, wallahi sai ka tausaya musu, sai ka tausaya musu wallahi. Duk lokacin da suka tsoma baki cikin addinin musulunci, sai ka fahimci cewa a'a, wannan mutanen addini suke wa illa, addini suke wa illa. Mu ba za mu gaji da tona muku asiri ba, ba za mu gaji ba gaskiya. Wannan abin da muke yi muna yin sa ne a matsayin ibada muke wa Allah.
Ibada muke wa Allah. Bautar Allah muke da shi wannan abin da muke. Shi yasa wanda ke ɓata ma yake yi bai gaji ba, sai wanda ke bayyana wa al'umma gaskiya shine zai gaji. To gashi nan cikin littafin Jawahirul Ma'ani zaka ga haƙiƙatan, inda an ce haƙiƙatan shine irin namu ko wanda aka raba shi da littafin Arrima. In ka duba cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 400, tsaya in buɗe shafin, inda kalma haƙiƙatan shine irin namu ko, ya ce su ba sa yin amfani da kalma haƙiƙa. Wai idan an yi amfani da kalma haƙiƙa shine zai ba da ma'ana hannu. To Shehu Tijjani yi mana bayani, gashi nan in ka duba cikin shafi na 440, daga wannan rubutun zan fara karantowa. Littafin Jawahirul Ma'ani na Sheikh Ahmadu Tijani ya ce wa amma ta'arifu, gashi nan yanda kaga wannan, ya ce wa amma ta'arifu bi batinil uluhiyyati, ya ce amma ta'arifi na batinin uluhiyya, ya ce fa huwa lis-siddiqina, ya ce ai wannan da kake gani na siddiƙai ne shi baɗinin uluhiyyar. Yace wal arifina, ya ce kharaqu hijabaz zawahiri, ya ce da kuma arifai, ya ce sun keta hijabin zahiri. Kaji kharaqu hijabaz zawahiri, sun keta hijabi na zahiri. Yace wa balagu, sun kai min batinil uluhiyyati, daga batinin uluhiyya sun kai ila rutubati haqqil yaqini, zuwa matsayi na haqqul yaqini. Daman akwai ilmul yaqini, akwai ainul yaqini, akwai haqqul yaqini. Idan suka kai zuwa ga haqqul yaqini din, shine yayin da suke ganin Allah iri da muzu, yayin da suke ganin siffar Allah din iri da muzu, baɗinin ilahiyya suke gani. Sai ya ce ga wajen, ya ce famal kaunu indahum kulluhu illa sifatullahi wa asma'uhu haqiqatan. Ku riƙe min wannan kalmar. Shehu Tijjani ya ce famal kaunu indahum kulluhu, shi kaunu a wajensu su wa'annan a rufan siddiƙan duniya, kaunu halitta a wajensu kakab ba komai ba ne illa sifatullahi, face siffar Allah, siffofin Allah, wa asma'uhu, da sunayensa, haƙiƙatan irin namu. A fasarar jahilai kenan, ga kalma haƙiƙatan, haƙiƙatan irin namu, haƙiƙatan irin namu. Kaga an ce sifatullahi, aka ce asma'uhu, sai aka ce haƙiƙatan. Kaga a fassarar jahili haƙiƙatan irin namu kenan. Shehu Tijjani ya ce dukkanin kaunu kakab a wajensu su wa'annan ba komai ba ne illa sifatullahi, face siffofin Allah, wa asma'uhu, da sunayen Allah, haƙiƙatan irin namu. Haƙiƙatan irin namu a fassarar jahilai. Mu koma gaba, kaga an faɗi siffar Allah da sunan Allah, an ce kuma haƙiƙatan. Tunda kalma haƙiƙatan jahili ya ce ma'anarsa shine irin namu. Mu ƙara dannawa cikin littafin Jawahirul Ma'ani, shafin dai na 554, 554, nan ma za mu ga kalmar haƙiƙatan ɗin irin namu. Nan ma za mu ga kalmar haƙiƙatan za ta fito da cewa irin namu. Ku yi haƙuri, wannan shafin da na karanta, na karanta shafi na 500 ne, shafi na 500 na karanta da 54, shine inda ke cewa famal kaunu indahum kulluhu illa sifatullahi wa asma'uhu haqiqatan. Ga kalma haqiqatan din, ga kalma haqiqatan din, na wuce ta kalma haqiqatan din. Ya wato sai ku wancan shafin kenan, ku yi haƙuri, wancan shafin shafi na 460 daidai na karanta wancan kenan. Wannan kuma shafi na 554, gurin jan rubutun nan Shehu Tijjani ya ce wa ammal farahul waridu fil hadisi fi haqqihi subhanahu wa ta'ala Fa haqiqatuhu ka haqiqati dha'iki. Kalma haƙiƙa a wajen jahili shine irin namu ko. To gashi Shehu Tijjani zai ce Allah yana da hannu, Allah yana dariya irin tamutu. Tunda ya ce su ba sa cewa haƙiƙa ko, su ba sa cewa haƙiƙa, to tsaya da Allah mu ga Shehu Tijjani. Shehu Tijjani zai ce haƙiƙa, gashi nan Shehu Tijjani zai mana bayani. Shehu Tijjani ya ce wa ammal farahul waridu, wa ammal farahul waridu, amma farin ciki wanda ya zo fil hadisi, a cikin hadisi, fi haƙƙihi subhanahu wa ta'ala, a cikin haƙƙin Allah mai girma wanda kuma ya tsarkaka, fa haƙiƙatuhu, haƙiƙaninsa a fasarar jahilai sai mu ce irin namu. Ya ce Allah yana farin ciki, ya ce haƙiƙatu irin namu, in ji jahili kenan. Ya ce ka haƙiƙatu da'iki, kamar haƙiƙanin dariya irin tamu kenan. Sai ya ce ne li'anna da'ika sifatun mahjubatun. Ya ce saboda me? Li'anna da'ika, saboda shi dariya sifatun ya ce mahjubatun, sifa ce wacce aka yi hajabinta a bakkarewa. Ya ce idza arada da'ika subhanahu wa ta'ala, idan Allah wanda ya ɗaukaka ya kuma tsarkaka ya yi nufin dariya, rafa'al hujuba an tilka sifati, rafa'al hujuba sai ya ɗauke hijabai, sai ya kashafi na hijabai an tilka sifati, ga barin waccan sifa. An gane wato ko game da waccan sifa sai Allah ya buɗe. Sai ya ce fa bi nafsi ma yara hal mutajalla alaihi, wato ta yanda shi wanda Allah ya buɗe wa ɗin, wanda Allah ya haskaka wa ya bayyana wa ɗin zai ga wannan sifa ta dariya. Ya ce ya alamu zai san ifadata khairihi alaihi wal amna min azabihi. Ya ce wa kadhal farahu inda taubati. Ya ce falau ra'aha ta'ibu la'aiqana bi jami'i wujudil khairati wal amn min jami'i azabihi bi hasabi wa'dihi sadiq. Shehu Tijjani dai a nan ma'alli shahid ya ce shi farin ciki da ya zo cikin hadisi, ya ce cikin haƙƙin Allah fa haƙiƙatu, to yana da haƙiƙa. Haƙiƙarsa kuma shine irin namu, in ji fassarar jahili. In ji fassarar jahili ya ce in dai ka ji an ce haƙiƙatan, to ai ana nufin irin namu shine haƙiƙatan. To nan ma Shehu Tijjani ya yi amfani da haƙiƙatan. Shehu Tijjani ya ce Allah maɗaukacin sarki ya ce yana dariya. Allah maɗaukacin sarki yana dariya. Ya ce kuma shi haƙiƙaninsa shi ne irin namu, irin namu a fassarar jahili kenan. To mu wannan fassarar cewa haƙiƙatan wala rashin karatu ne da doɗewar ƙwaƙwalwa. Da doɗewar ƙwaƙwalwa mutum zai fassara wai haƙiƙatan da irin namu. To dai in dai haƙiƙa idan an yi amfani da kalmar haƙiƙa shine irin namu, to Shehu Tijjani ya yi amfani da kalmar haƙiƙa, shi ma ya shiga kuma a cikin siffofin Allah ya yi amfani da kalmar haƙiƙa. Shehu Tijjani kenan, shi ma ya shiga ciki. Mataki na farko cikin karatun kenan shine nuna kalmar haƙiƙa cikin littattafansu. Sannan sai mu je abu na biyu, nuna kalmar haƙiƙa gurin sifofin Allah a cikin littafin Abul Hasan al-Ash'ari. Tunda kun ce ku asha'ira ne, Abul Hasan al-Ash'ari yana tabbatar da lafazin haƙiƙa cikin siffar Allah. Shi ma Abul Hasan al-Ash'ari ɗin shi ma ya ce Allah yana da siffa irin tamu ko bai ce ba? Ba ni na karzo man ba, ni dai kawai nunawa fa zan yi. Wallahi nunawa zan yi. Mu je cikin littafin al-Ibanatu an usulid diyana. Wani yakan iya cewa kai ai Alkanawi ne bai fahimta ba. To ya kamata mu sa musu duktur daga Misra, duktur daga Misra, Jami'atul Azhar, wanda nan ne matattara, nan ne maɓuɓɓuga na asha'ira. Si mana bayani sai mu ji, shin hakan ne Abul Hasan al-Ash'ari yana da wannan aƙida na cewa haƙiƙatan shi ma? Shi yasa wallahi summa tallahi furof kun turo wa al'umma jahilai.
Kafin na haska zan fara sa duktur ɗin yayi bayani, sa'annan sai in haska. A cikin littafin Al'ibanatu an Usulid Diyanati za ku ga wannan abu na amfani da kalma haƙiƙa ga siffar Allah. Allah yana da kaza, sai Abul Hasan al-Ash'ari ya ce haƙiƙatan, haƙiƙatan Allah yake da wannan. Shi yasa ban taɓa ganin doɗaɗɗiyar basira, ban taɓa ganin jahilci irin na 'ya'yan Prof Ibrahim Makari ba wallahi tun da Allah ya halicce ni. Kuma wai ba ina faɗin haka bane don 'yan ɗariƙa ne. Kakan iya samun masu ilimi a cikin ɗariƙa, wanda wannan baya hana a samu masu ilimi. Amma kam wa'annan da suke fitowa ɗaliban Prof Ibrahim Makari kakaf ɗinsu jahilai ne wallahi. Shi yasa zaka ga in na danƙo shewun nasu na Abuja sai dai su ringa rara gefe, amma babu ɗa da ya haifa cikakken ɗa da zai zo ya ƙwace shi, babu. Haka in na damƙo Sheikh Sharif Saleh, shi ma duk duniyar ɗariƙa sai dai su laɓe. Kuna ji na kuma fata na ku je ku tura masa, ku yi masa nasiha ya ringa ajiye abubuwa inda malamanmu suka ajiye, sannan ya faɗi fahimtarsa. Tsaya mu ji duktur daga Jami'atul Azhar ya yi mana bayanin shi Abul Hasan al-Ash'ari yana da cewa hakikatan shi ma ko baya faɗi. Ga duktur zai yi bayani.
القضية الثانية قضية الصفات الإلهية، وأن هذه الصفات كما نطقها القرآن صرح بها أبو الحسن الأشعري صفة صفة. يقول: وأن الله سبحانه وتعالى حين يقول بل يداه مبسوطتان، أن الله له يدان حقيقة لا مجازا، وأن التعبير المجازي نوع من الكذب. أما السؤال عن الكيف فهذا ليس للعقل مدخل فيه.
To kun dai ga addoktor, to zan ƙara maimaitawa dalla-dalla.
القضية الثانية قضية
Yace qadiyya ta biyu, qadiyya ta biyu, matsala ta biyu da zai tattauna.
الصفات الإلهية وأن
Yace qadiyya ta siffofin Allah, qadiyya ta siffofin Allah.
القضية الثانية قضية الصفات الإلهية، وأن هذه الصفات كما نطقها القرآن صرح بها أبو الحسن الأشعري صفة صفة.
Yace lalle wa'annan siffofin na Allah kamar yadda Alƙur'ani ya furta, kamar yadda Alƙur'ani ya furta su, shi ma Abul Hasan al-Ash'ari ya sarraha da cewa Allah maɗaukacin sarki yana da sifa, yace sifatan sifa. Shi ma Abul Hasan al-Ash'ari wato ya sarraha da abin da Alƙur'ani ya faɗi, bai kore ba.
الصفات كما نطقها القرآن صرح بها أبو الحسن الأشعري صفة صفة. يقول:
Kaga yace sifa sifa, yanda Allah ya faɗi to aka shi ma ya sarra'a. Za mu ji mai Abul Hasan al-Ash'ari yake cewa.
صفة صفة. يقول: وأن الله سبحانه وتعالى حين يقول بل يداه مبسوطتان، أن الله له يدان حقيقة لا مجازا.
To kaga Abul Hasan al-Ash'ari yake cewa lalle Allah maɗaukacin sarki yayin da yake cewa bal yadahu mabsutatani, yace Allah maɗaukacin sarki yana da hannaye haƙiƙatan la majazan. Wato inda dai jahili yace idan an ce haƙiƙatan ana nufin irin namu, to shi ma kaga Abul Hasan al-Ash'ari yana cewa Allah yana da siffofi irin namu a wajen jahilai kenan. Dan ni a wajena ba haka ake nufi ba. Haka a wajen Sheikh Sharif Saleh haƙiƙatan ɗin nan shi ma irin namu, irin namu, wanda ni a wajena ba haka ake nufi ba. Kuma tun kafin a san za a haifi Ibn Taymiyyah ake faɗin wannan abu, amma sai suka juyar da matsalar, suka ribaci jahilcin jahilan cikinsu, suka ribaci makafin makafin cikinsu, suka ribaci makafi ko makanta na makafin cikinsu, wanda ba sa iya zuwa su hango sai dai abin da aka hango aka gaya musu. Idan an canja ba su sani ba, in an yi ƙirƙira ba su sani ba, in an yi sharri ba su sani ba, in an yi ƙage ba su sani ba, kuma sun ɗauki imaninsu sun alaƙanta wa shewunan. To kaga shi ma yana cewa ai Allah yana da hannu haƙiƙatan. Zan ƙara sa shi ya maimaita, shine mahallin shahid, sannan sai in
القضية الثانية قضية الصفات الإلهية، وأن هذه الصفات كما نطقها القرآن صرح بها أبو الحسن الأشعري صفة صفة. يقول: وأن الله سبحانه وتعالى حين يقول بل يداه مبسوطتان، أن الله له يدان حقيقة لا مجازا، وأن التعبير
Kaga Allah yana da hannaye haƙiƙatan la majazan, haƙiƙatan haƙiƙatan, haƙiƙa ba majaz ba. Sai ya ce me bayan ya faɗa ka za mu ji.
وأن التعبير المجازي نوع من الكذب.
Kaji ko ya ce ta'abiri da majaz ya ce nau'i ne na ƙarya, nau'i ne na ƙarya. A ce wannan majaz ne, nau'i ne na ƙarya.
وأن التعبير المجازي نوع من الكذب. أما السؤال عن الكيف فهذا ليس للعقل مدخل فيه.
Ya ce amma su'alu anil khayf, amma ka tambaya ka ce yaya, ya ce wannan hankali ba shi da mashiga ciki. Abin dai da nake so in tabbatar a nan, doktor daga Jami'atul Azhar ya tabbatar mana Abul Hasan al-Ash'ari ya sarraha dukkanin siffofin Allah. Allah yana da hannaye haƙiƙatan, shi ma ya yi amfani da kalmar haƙiƙa. Haƙiƙatan shine jahili ya ce irin namu, haƙiƙatan irin namu, Shehu Tijjani ya faɗi. Kaga jahili ya ce Shehu Tijjani yana bautar gunki kenan. Sa'an nan Abul Hasan al-Ash'ari ya faɗi, jahili ya ce wa Abul Hasan al-Ash'ari yana bautar gunki dan ya ce Allah yana da hannaye irin namu, irin namu. Wannan shine abin da yake cikin abin da zan haska yanzu. Mu koma cikin littafin Al-Ibanatu an Usulid Diyana, shafi na 139, zan haska ga wajen inda saboda wani kada ya ce a ai Alkanawi bai gane ba ne, ba haka ake nufi ba, to sai na ɗauko 'yan asha'ira ɗin na gaske. Gashi a cikin shafi na 139 cikin littafin Al-Ibanatu an Usulid Diyana, gashi cikin can farko ya ce mas'alatun mas'ala, ya ce fa in qala qa'ilun, idan mai faɗi ya faɗi ya ce ma ankartum an yakuna qawluhu mimma amilat aydina min al-aya wa qawluhu ta'ala lima khalaqtu bi yadai min al-aya ala al-majazi. Wannan tambaya Abul Hasan al-Ash'ari yayi, ya ce fa in qala qa'ilun, idan wani mai faɗi ya faɗi ya ce me yasa kuka yi inkarin kasancewar Allah maɗaukacin sarki ya faɗi, faɗin Allah maɗaukacin sarki, me yasa kuka yi inkari inda Allah ya ce mimma amilat aidina, da kuma inda Allah ya ce lima khalaqtu bi yadai, me yasa kuka yi inkarin kasancewarsa alal majaz? Ku duba wannan kalma alal majaz, akan majaz, me yasa kuka yi inkari? In wani ya tambaye ka, sai Abul Hasan al-Ash'ari zai ba da amsa ga jahilin pro, sai ya ce ƙila lahu, sai a ce masa, shi wannan wanda ya tambaya, sai a ce masa hukumu kalamillahi ta'ala an yakuna ala zahirihi wa haqiqatihi. Ga kalma haƙiƙa ta ƙara fitowa. Ya ce ƙila lahu, sai a bashi amsa in daga Abuja ko kuma a daga Bauchi, gidan Shehi Ɗahir Bauchi ya fito. Magajin Shehi Ɗahir Bauchi ne gurin cin mutuncin mutane. Ƙila lahu, sai a ce masa hukumu kalamillahi ta'ala, hukuncin zancen Allah Maɗaukaki, an ya kuna shine ya kasance ala zahirihi, akan zahirinsa, wa haƙiƙatihi, da kuma haƙiƙarsa. Yadu haƙiƙatan, kaga yadun ala zahirihi, yadun ala haƙiƙati, ya ce shine hukuncin zancen Allah. Sai ya ce fala yukhraju shay'u an zahirihi, fala yukhraju shay'u, ya ce bu za a fitar da wani abu ba an zahirihi, ga barin zahirinsa, ilal majazi, zuwa majazi. Majaz wato a ce a'a ba a haƙiƙa ba ne, a majazi ne. Yace ba za a yi haka ba, in ji Abul Hasan al-Ash'ari, ya ce illa bi hujjatin, sai dai da hujja. Wato yadu haƙiƙatan, in ka ce yadu ka ce a'a majazi ne, to sai ka kawo hujja. Amma hukuncin zancen Allah shine a ɗauke shi akan zahirinsa. Abul Hasan al-Ash'ari ya ci gaba da bayani, ya ce ala tarawna, shin ba kwa gani, annahu idza kana zahirul kalam al-umum, ya ce ba kwa gani Idan zahirin zance ya kasance umumi ne, zahirinsa sai kasance umumi. Yace fa idza warada.